In na ba da aiki kuma zan bi, ba zan yi na Buhari ba. In na ba da aiki zan bi in jajirce in ga an yi ɗin. To shine manufanmu insha Allahu. Jama'a al'ummar Dutsen Ma da kewaye, insha Allahu ku ba mu gudunmuwa, ba za mu ba ku kunya ba. Insha Allahu za a ji daɗin wannan mulki 100%.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu. Akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Nura Ibrahim, wanda ake ce ma Dabta Waraka, mai neman takarar ɗan majalisa ta jiha ƙarƙashin jam'iyyar PRP mai alamar makulli, insha Allahu, mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsen Ma, insha Allahu. To alhamdulillahi, na farko ni takaitaccen tarihi na, ni ɗan Dutsen Ma ne. An haife ni Dutsen Ma, unguwar Ɗarimi, kuma daga baya mun dawo unguwar Tsamiya. Yanzu ina unguwar Tsamiya. Kuma takaitaccen tarihi na gaskiya, mun taso da farko an samu makaranta firamare, mun yi daga firamare, daga baya kuma muka shiga sakandare day Ɗarawa, muka gama 2000. Daga kuma baya sai muka faɗa fagen kasuwanci. Mun faɗa fagen kasuwanci saboda gaskiya mu kasuwanci gadon shi muka yi. Mun taso mun iskan mahaifinmu na yi, kuma ya jawo mu jiki, ya nuna mu ga yanda za mu yi kasuwanci. Muka ci gaba da yi tun muna 'yan ƙananan sana'u kala-kala, wanda in zan tsaya lissafa su za mu yi nan wurin. Ina banga mun yi sana'u kala-kala da yawa.
Wanda da ka fi gogewa a ɓangaren kasuwanci, shin ko me ya ja hankalinka har ka faɗo cikin harkokin siyasa dumu-dumu, amma ka fito takarar majalisar jiha?
Gaskiya abin da ya ja hankali na ina kasuwanci, saboda kasuwanci dai mun yi, mun taimaki jama'a. Dama ni a rayuwata ta duniya, duk in na halka na tashi, abin da nake ƙoƙarin ya zani in taimaki al'umma. Buri na kenan a rayuwata ta duniya, ya zan in taimaki jama'a. To kuma na ga iya gwalgwadon iko game da kasuwanci, na kawo ci gaba sosai a Dutsen Ma, wanda gaskiya duk wani mai shekaru na, wanda yake shekaru na, gaskiya a dai nan Dutsen Ma gaskiya ba wanda ke da jama'a wanda yake taimakon jama'a mai dai shekaru na. Gaskiya ina wannan kirarin, gaskiya babu.
Kamar wani irin abubuwa ne ka kawo wanda har kake kirarin cewa babu wani matashi a irin mai shekaru kamar naka wanda ya taimaki al'umma ta ɓangaren samun masu da aikin yi? Kamar wane kalar kasuwanci ne?
Gaskiya kasuwanci mun yi da dama daban-daban. Ina da shaguna daban-daban na kayan gini, na kayan zare, na kayan lemu, na gaban gato. In ma an ɓangare wannan gehe guda, akwai kasuwanci wanda yake na waraka, wanda duk mutanen da ke Najeriya na, inda Najeriya kake zanna, ka san waraka. To waraka gaskiya mafi rinjayen wanda ke yin waraka a duk Najeriya nan, gaskiya ba mai yin waraka kamata, saboda a sati guda muna yin guda 100,000. In ma lokacin sanyi ya zo muna yin guda 200,000, wanda kuma a ɓangaren masu liƙa sitika, ɓangaren masu sa marawai da sauransu, aƙalla mata muna da su aƙalla sun kai guda 100.
Sunana Khadija Ibrahim Adam. Mun samu ci gaba ga zuwan wannan Waraka. A akasin da muna zaune zaman banza, ko ba komai mun rage ma iyayenmu yin wasu abubuwa kamar anko, 'yan sayan kayan kwalliya, mun rage masu. Ba dole sai mun jira sun bamu ba, muna iya ɗauka mu je mu sau, ba sai sun bamu ba.
Bayan anko, ba wani abu na dogaro da kai wanda ka samu taimakon?
Eh to, gaskiya na samu abubuwa kamar irin Kamar irin sana'a tuwon madara, kamar Aisha Isiya, ita ma ta samu bitimis, sana'ar bitimis.
Wace sana'a?
Duk dalilin kamfanin Salwa Waraka. Allah mun gode ma da ka ba mu wannan abu, muna godiya ga Allah.
To, wace godiya zaki ga wannan shugaba na kamfanin Waraka?
To, muna godiya ga Dr. Nura Fiyo da Allah ya bashi fasahar da zai riƙa yin wannan abun, ba ga mu kaɗai ba, duka mutanen Najeriya suna godiya da Allah ya ba su wannan waraka, saboda tana magungunan abubuwa da yawa.
Kamfani na Waraka, domin mu mun gode, mun gode sosai. Allah Ubangiji ya shirya mashi yaran shi, ya raya su.
Alhamdulillah, sosai ana yi aiki fiye da kima. Allah sa albarka.
Banda kuma 'yan talla wanda gare mu, akalla ba a ƙasar ba muna da 'yan talla wanda suke taya da mashina da MP da me sun kai guda 300. Kannan kuma ban ƙasa a gwiwa ba, muna matsalar yagwat Dutsin-Ma, na yi ƙoƙarin ya zan in kawo ci gaba, na kawo kuma yagwat. Duk Dutsin-Ma ba mai yin yagwat sai ni, ni ke yin yagwat, wanda kuma in Allah da wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Inda za a samu iri na kamar haka, a samu kamar mutum 10, gaskiya Dutsin-Ma ba ƙaramin ci gaba za ta yi ba. To wannan abun ya ja hankali na cewa to menene wanda zan yi wanda kuma zan taimaki jama'a, saboda abubuwa ana ta yin su mu muna shan wuya. Mun yi siyasan nan, mun taimaki 'yan siyasan nan, ba su taimake mu ba. To mun ga mu ma gaskiya eh za mu iya din ne, shi sa muka shigo cewa in muka shiga akwai abin da baka iya yi sai kana cikin siyasa. To shi sa muka ce in Allah da za mu shiga siyasa da ƙarhinmu da kuɗinmu da menene, in Allah ya yarda, da kuma jama'anmu, saboda in Allah ba mu nasara, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Me manufofinka idan Allah ya baka wannan kujera ta ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsin-Ma?
Manufofina shine ya zan a rage zaman banza, saboda gaskiya yana bakin cikin a rayuwata, yana bakin cikin yau in ga matashi ya kai shekara 20 ko 25 yana zamna haka nan baya sana'a. Manufofina shine in Allah ya ba mu wannan kujera ta dan majalisa, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari za mu samu mutane, za mu samu matasa wanda suka gama ayyuka, wanda suka gama karatu, da suka yi NCE ko digiri a banga, insha Allahu za mu samu hanyar da za mu abanga Allah da mu samu masa aikin yi. Kannan kuma wanda suke da gurin yin kasuwa, in Allah da daidai gwalgwadon iko, insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarinmu game da wannan, ya zama dai matashi an rage zaman banza. Kannan kuma akwai wani abu da muke fuskanta, abin da ya ƙara jan hankali na game da wannan in shiga siyasan nan. Gaskiya muna cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ba security, muna cikin tashin hankali game da tsaro. To in Allah ya yarda, insha Allah, in Allah ya kai mu gaban gannan, za mu ci gaba da hidima mutanen nan cewa to muna son tsaro, muna son ya za a yi a kawo mana tsaro Dutsin-Ma. Kuma in Allah ya yarda, dama in ba ta wannan ɓangaren ba ka shiga majalisa, gaskiya maganar tsaro baka da ikon da za ka yi wata magana. Amma in Allah ba mu wannan dama, insha Allah za mu a bangan tsaro sosai da sosai, kuma da ayyukan ci gaba na cikin garuruwa, karkara da ƙauye, magana borehole borehole, maganar masallatai wanda suka rushe ko wani abin ga in Allah da duk wani abu na ci gaban rayuwa, mu kuɗi ba za mu sa su ba cikin aljihunmu mu zara mu te Kano ko mu te Kaduna. In Allah da muna nan tare da talakawa, ba inda za mu, muna nan insha Allah za mu taimaki jama'a daidai gwalgwadon iya abin da za mu iya, insha Allah.
Akwai wani tsari da kai wanda za ka riƙa ansa korafe-korafen mutane idan ka samu dama? Saboda mafi yawanci za ka ga al'umma suna kuka da shugabannin da suke zaɓa. Da farko suna mu'amala da su lafiya lau, amma daga lokacin da suka samu dama ba su ma ɗaga wayarsu kwalle su saurari korafinsu. Shin kai akwai wani tsari da ka fidda wanda za ka riƙa amsa korafe-korafen mutane, ko akwai wasu lokuta da kake ganin cewa in an kira ka za ka riƙa amsa wayoyin al'umma, ko kai ma rufewar ka za ka riƙa yi kamar yadda ake kuka da sauran cewa suna rufewa ko kuma ba su ƙara ɗaukar wayar jama'a in suka samu abin da suke so?
Gaskiya akwai tsare-tsare da yawa da muka yi, saboda mafi yawanci abin da ke ƙwaran duk wanda ya ci takara, mutanen da suka kama ma suka san wahalhalun da kuka yi, kuka je inda kuka ɗauki alkawali ka banga sai ka ɓaras ka ƙyale su. To akwai tsare-tsaren da muka yi da mutanen nan wanda ni yanzu Ta ma za a yi bar gari? Gari ai bai baruwa nawa. Ga yara cike da gida, ga mata cike da gida, kannan kuma ga wa'annan 'yan talla, ga wa'annan abin ga ina za ni? Ai ba ni iya zuwa ko ina. Tsare-tsaren da muka yi na ci gaba wanda za mu, insha Allahu, ba mu ce za mu ko ina wace unguwa ba, a'a, za ni ofis guda wanda shi ne za a zo da wakilai. Duk wanda ya zo da wani ƙorafi wanda ya kamata a yi, insha Allah ta wannan ɓangaren za mu wannan magance wannan abin ga. Tsari da muka yi na wakilai kuma kamar karkara, insha Allah za mu samu kowanne wace ward ko runhuna ko abin da za mu samu wakilai wanda da yawunsu zai riƙa zuwa wurin, da yawunsu zai riƙa zuwa wurin, yana zuwa ofis ɗinmu ya kawo abin ga. Kannan kuma in na ba da aiki kuma zan bi, ba zan yi na Buhari ba. In na ba da aiki zan bi in jajirce in ga an yi ɗin. To shine manufanmu insha Allahu. Jama'a al'ummar Dutsen Ma da kewaye, insha Allahu ku ba mu gudunmuwa, ba za mu ba ku kunya ba. Insha Allahu za a ji daɗin wannan mulki 100%. Insha Allah muna son mu yi ɗan majalisar da ba a taɓa yi ba a Dutsen Ma Local Government, wanda kuɗin da aka ba da a zo a yi mutane aiki, kwandala ba za mu ci ba. Na jama'a ne dama, wannan kuɗi na jama'a ne. Insha Allah za mu ayyuka kala-kala, in Allah da mutane za su gani a ƙasa. Kuma za mu shekara 4 ba za mu yi ba. In mutane kuma sun dawo sun ce aikin da muka yayi masu, insha Allahu za mu koma.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.